Namu za mu gayyaci Sheikh Abdul Fatahi Sani Tijjani, zai zo ya gabatar da nashi muhadara. Bismillah ya Sheikh.
Eh, zai makala, zan makala shi. Haka yayi ko?
Gyara ka sosai.
Allah. Sai ka ce an gora ka dace.
Wani a ƙara dace.
Allah ya taimake. Ana ɗauka ne.
Bismillah, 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 bismillah Sheikh.
Na.
Kowa ya yi note na abin da zai ji, kar ku zauna kawai kuna saurara kamar lecture. Kowa ya ɗauki abin da zai ji mai amfani, wanda bayan ya koma zai je ya ci gaba da bibiya.
Jazakallahu khairan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Bayan haka, manya-manyan malamai da suke zaune a wannan ƙa'a mai albarka, musamman shi ɗan uwanmu mai albarka wanda ta dalilinsa wannan alkhairi ya samu a ƙarƙashin wannan mu'assasa tamu mai albarka, mu'assasatul Irfan, wato Sheikh Junaidu Abubakar, wanda wato Allah ya yi masa himma mai yawa. Wannan mubadara ce wacce ya kamata a yi ta buɗe masa a kowane lokaci, wanda kuma wannan mubadara babu wanda za su san kimanta sai malamai da kuma ɗaliban ilimi yan uwana. Bayan Sheikh Junaidu, na hango manya-manyan malamai da suke zaune, musamman yadda na ji daɗi na ga ɗaya daga cikin malamai na da kuma 'yan makaranta ta da na fita. Na ga Malam Salisu Sugga yana zaune. Sannan kuma daɗi na biyu da na ji, na ga 'yan makaranta na Nasarawa wanda ni ma nan na yi. Sannan kuma ga shugaban taro, ga Fadilatu Doktor a Sheikh Abdulaziz Al-Misri, muna tare da shi a wannan guri, da sauran manya-manyan iyayenmu da ɗalibai yan uwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, saboda lokacin da aka bani an ce minti 45, to zan yi ƙoƙari in yi dunkule abin da zan faɗa ƙasa da haka na wannan lokutan ko kuma ya wuce haka, tare da muna tare da Fadilatu Doktor a Sheikh Hafiz Al-Misri, Abdulaziz Al-Misri, zai zo ya ƙarasa mana abin da dukkan ban ci kitaban Allah ya na san zai yi gyara akan abin da na faɗa na kuskure, kuma zai ci shi insha Allah. A ‘yan uwa, kafin na shiga cikin maudu'i na kai tsaye, zan jaddada magana na Sheikh Junaidu da yi akan wani muhimmin nukuda, musamman ɗalibai waɗanda suke karantar Arabic and Islamic Studies a makarantunmu na Haya Islam. Idan mun lura, za mu ga abubuwan da ake fama da shi yanzu, musamman a wannan lokaci, za mu ga ana samun wato koma baya ta wasu gaɓoɓi. Yaren Larabci, fannin Larabci da kuma fannin abin da ya shafi Islamiyyat, ana ɗan samun koma baya, wanda ba wani shekaru muke da su da yawa ba, amma mun duba shekarunmu a baya mu ɗin nan, sai mu ga yadda aka yi intajinmu da yadda aka samar da mu, waɗanda suka biyo bayan mu ba lallai ka same su suna da ƙwari irin waɗanda mu suka gabace su ba. To haka abin yake tafiya. Yanzu in wani jil ya fita, maimakon jil ɗin da zai zo ya fi wanda ya tafi ƙwari, sai ya zama da kuma yana ƙasa da wanda ya tafi a ƙwari. To wannan abin yana ɗaya daga cikin barazana da muke samu ƙwarai da gaske, ta yadda in ka shiga makarantun kansu, da a garin Bauchi in ka je akwai makarantu uku, wanda waɗannan makarantun kowace in ka ganta za ka ganta a cike tatin batsa. Babban su ita ce Nasarawa, babu irinta. Na biyu akwai Institute, na uku akwai Alhaji Usman College.
To amma yanzu idan ka je ka ɗauki wani picture na makarantun yanzu a wannan shekarun, ka yi comparing ɗinsa da picture su a shekarun baya, za ka ga wallahi shekarun yanzu ba su kai shekarun baya cika ba. Haka ɗaliban yanzu, ba wai ana cewa ku da ƙoƙari ba, amma ɗaliban bayan za ka gan su abin a jinjina ne ƙwarai da gaske. To wannan matsalan ya kamata babu hanyar da za a dinga gano irin waɗannan matsalolin ana warware su sai ta irin wannan tarurruka, hanyar wayar da kan juna da nuna muhimmancin wannan yare. Wannan yare yare ne da dukkan wani musulmi yana buƙatar ya koye shi, ya iya shi, sawa'un ka shiga makaranta ko baka shiga makaranta ba. Inda hali ya kamata a ce duk gida ana magana da shi, saboda wannan yare ne da yake musulmi yana da wasu turaku guda biyu: yana da Alƙur'ani, yana da sunnar Manzan Allah. Alƙur'anin nan ba da Chinese aka saukar da shi ba, sunnar Manzan Allah ba da Indiya ake magana da ita ba. Dukkan su Annabi Muhammadu balarabe ne, Qur'ani balarabe ne, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. To dole ne ya zama musulmi ya iya larabci wanda zai dinga jin zancen da Allah yake magana da shi, domin babban ukuba shine da Allah zai yi maka, wato ya zama da kana karanta zancen Allah, amma zancen Allah nan da kake karantawa ba ka san me Allah yake cewa ba. Ba za ka iya gane hikimar da Allah yake nufi da bayansa ba, ba za ka san haƙiƙanin girman Ubangiji ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kana karanta maganganun su, waɗansu maganganun da idan kana karanta za ka ji kamar zuciyarka za ta tsatsage saboda daɗi, a ce baka jin yaren da zai fassara maka maganganun manzo Allah. Wannan ba akwai kuskure. Qur'anin da matsayinsa ya kai yadda Allah ya faɗa, law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nas. Dutse ma in yana jin Alqur'ani, zaka ga Allah ya ce inda za a saukar masa da wannan Alqur'ani, to fa zaka ga ya nutsu, ya samu khushu'i, ya samu nutsuwa ta yadda kai inda za a yi wani abu za ka iya cewa zai yi bindiga. To zuciyar mumini ana son lokacin da yake karanta Alqur'ani ya zama ne yana ɗauko ma'anonin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa. A gurguje yan uwa, muhimmancin wannan yare yana da girma. Sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu wata rana ya zo shigewa, sai ya ga wasu mutane suna wasan jifa. Sai Sayyidina Umar ya tambaye su, ma za ta falu, me kuke yi? Buɗan bakin su sai suka ce inna qaumun muta'allimina, yanda kuka ji ɗin nan, ko nahnu qaumun muta'allimina, wanda kuma kuskure ne a larabci, ya kamata su ce nahnu qaumun muta'allimuna ne. Sayyidina Umar sai ya ji abin bai mai daɗi ba, sai ya kalle su, kuma gashi jifan da suke yi ba su iya ba. Sai Sayyidina Umar ya ce musu lahanukum ashaddu alayya min su'i ramikum, wannan lahanin da kuka yi ya fi mun muni akan bata jifar da kuke yi. Sannan sai na Umar ya wani katibinsa ya rubuto masa wasiƙa. Da ya rubuto masa wasiƙa ya ga kusakuran larabci a ciki, sai ya mayar mai ya ce an kanne kitabaka sautan, eh wannan rubutun naka yana buƙatar ka caje shi da bulalu ka gyara shi, saboda yaren larabci a fitriyan zaka iya bata English, zaka ji an ce maka English ba komai ba ne inda an fahimta, amma larabci kana ɓatawa wanda ya san yaren sai ji kaman kamare shi, sai ji kaman kamare shi. Me yasa hikimar zai ji kaman kamare shi? Saboda akwai wani sirri da Allah ya ajiye, yaran baya karɓan batawa, domin da shi ake fahimtar Alkur'ani, da shi ake fahimtar sunna. Sannan yan uwa, a gurguje manhajin mu a topic din mu shine manahiju fahimil kalimatil arabiyya fi tarjamatin nususil qur'aniyya wal hadisin nabawiyya. Wanda suke da wannan takaddan za su ga an sa manahiju fahmi, sai aka sa kalimat babu alif da lamun, to sai a gyara, kuskure ne. Sannan fi tarjamatin nusus akwai alif da lamun, sai aka sa an nusus din ba alif da lamun, za a iya duba. To abin da na fara da shi, yaren larabci tana ɗauke da wani babban kambu a tsakanin yarurrukan duniya, saboda tana ɗauke da wasu falaloli guda biyu. Wannan falalolin guda biyu, manahat ha as-sabat wal istimrar. Waɗannan falaloli guda biyu su suka ba yaren larabci tabbatuwa da ci gaba. Wa hiya bi dawriha sakharat nafsaha li khidmatihima wa huma al-kitab was sunna. Shi kuma yaren larabci da ya ga wannan, wato wannan darajoji da ya samu, shi kuma sai ya ce to bari hidimta wa waɗannan abubuwa guda biyu da suka bani wannan daraja, su ne Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka fahimtar addini ya dogara ne ka cokam akan Fahimtar Alkur'ani da sunnar manzon Allah, su kuma ba a fahimtar su sai ta hanyar yaren Larabci. Daga nan ne za mu fahimci muhimmancin wannan maudu'i da muke magana a kai, shi ne fahimul kalimatil arabiyya fi tarjamatin nususil qur'aniyya wal ahadith nabawiyya. To wannan maudu'i da za mu tattauna a kai, manahij, tun da an ce manahij jam'i na almanhaj, hanyoyin da ake bi wajen fahimtar kalmomin da suke ɗauke cikin Alƙur'ani da sunnar manzon Allah. Almanhajul lugawi shine manhaji na farko. Akwai almanhajul lugawi. Idan an ce almanhajul lugawi, wannan manhajin yana tarkizi ne asalatan akan kalmomi na Larabci wanda suke ɗauke da asalin ma'anansu, wanda za a duba su cikin irin ma'ajin kamar irin su Lisanul Arab, irin su Alqamus. To wannan in kana neman ma'anan kalma a Larabci, kamar yadda Sayyidina Umar wata rana haka an ci an rawaito ta da Sayyidina Abdullahi bin Abbas, ya gaya wa sahabbai ya ce idan idza khafiya alaikum shay'un min alqur'ani fabtaghuhu fi diwanil arab. Yace in wani abu ya kuya muku a cikin Qur'ani ko maganganun manzo Allah, tunda manzo Allah ya san duka yaren kabilolin nan gaba ɗaya, annabi yana iya magana da su, aka ce to ku nemi wannan abun fi diwanil arab, cikin waƙoƙin Larabawa. To daga nan zaka gane muhimmancin sanin waɗannan. Muna yau fadilatul doktor barka da zuwa. Zaka gane muhimmancin waɗannan abubuwa na ɗalibi ya mallaki ƙawamis waɗanda za su taimake shi gurin sanin yaren Larabci, wanda in wata kalma ta ɓuya masa zai yi amfani da wannan. To a wannan gaban akwai wata gaba cikin almanhajul lugawi wanda ya kamata mu yi amfani da shi, wanda ake kiransa da at-taqawwurud dilali. At-tadawwur dilali lil kalima, ma'anar at-tadawwur dilali huwa at-taghyir alladhi yatra'u ala ma'ani al-kalimati wa ala ma'ani al-kalimati wa at-ta'birat al-lughawiyya 'abra az-zaman, sawa'un kana hadha at-taghyir fi ittisa'i al-ma'na aw tadyiqihi aw tahawulihi ila ma'nan mukhtalif tamaman. Yahduthu hadha at-tatawwur natijatan li'awamil ijtima'iyya wa thaqafiyya wa tarikhiyya wa nafsiyya. In an ce at-tadawwur dilali, kalma wanda za ta samu wani ci gaba, da a shekaru kaza ana amfani da ita ma'ananta kaza ne, amma zamani sai ya zo ya canza wannan ma'anan, wanda wannan zamanin zai zo saboda wasu awamil ijtima'iyya, wato yanayin mutane yau da gobe, shekaru sun ja, wannan kalman sai ta ƙara samun wani ma'ana daga ma'ananta na baya, ko wa saƙafiya ko kuma wa tarihiyya ya canza ta ta koma wani abu. Misali, ga misali zan bayar. Daga cikin abin da at-tadawwur dilali ya kunsa akwai ittisa'ul ma'ana. Kalma ce tana da ma'ana tsukakke, amma saboda zamani ya ci gaba sai a samu ittisa'ul ma'ana, ma'ananta sai ta buɗuwa, sai ta bada wani ma'ana daban. Ku ɗauki misali kalman jihad. In an ce kalman jihad, kanat ta'ani al-qitala fi sabilillah. In an ce jihadi, ma'ananta kawai abin da yake ma ya tabadaru ila zihni shine an ce jihadi kawai tana nufin kalman yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah. Amma yanzu sai aka samu ci gaba ta yadda wannan kalmar ta samu faɗaɗa. In an ce jihadi sai ya zama da dukkan wani abin da yunkuri da mutum ya yi ƙoƙari don ya samu wani abu, jihadi tana ba da wannan ma'ana. Yanzu da Abdulaziz yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allah lama'al muslimin. Kaga kalmar jihadi, kayi yunkuri don ka je ka faɗaɗa kasuwancin ka, sunansa jihadi ne. Kayi yunkuri don ka taimaki iyalanka, sunansa jihadi ne. Don ka ciyar da miskinai, sunansa jihadi ne. Irin wannan taron da ake yi yanzu misali, shi ma sunansa jihadi ne. Kaga ta tashi daga ma'ananta da aka sani, ba ta tashi ba, ta faɗaɗa daga wancan ma'anan ta ƙara samun yalwa. Sannan daga cikin at-tadawwurud dilali ana samun tadyiqul ma'ana. Kalma ce tana da faɗan ma'ana, amma ma'anar kuma yanzu sai ya zo ya tsuke. Misali kalimatul laham. In an ce kalmar laham, kalmar nama. Kalmar nama a asali tana nufin duk abin da ɗan adam zai ci shine nama. Tuwo in ka ci sunansa nama a Larabci asalin. In ka sha, in ka ci fawake, kayan marmari, ka ci nama. In ka ci shinkafa, ka ci nama. Komai ka ci, duk abin da za a ci sunansa allaham. Amma daga baya sai aka samu tadyiqul ma'ana, tsukewan ma'ana, ta yadda ma'anar allaham ya zo yana nufin yanzu Naman dabbobi da muke ci, shi kawai ake nufi da Allah. Kaga an samu tadyiqul ma'ana. Sannan akwai tahawulul ma'ana, ma'ana ya tashi daga wani tsari, wani ma'ana ya koma wani abu daban, shine al-inhirafu dilali suke kiransa. Misali kalmar alwazir, kalimatul wazir. Wannan kalmar wazir din tana nufin duk wani mutum da yake da mas'uliyya a kansa wanda zai sauke wannan mas'uliyyar sunansa waziri. Miji a cikin gidansa tare da iyalansa sunansa waziri. Mutum a ofis ɗinsa sunansa waziri. Shugaban wannan taron sunansa waziri. Wannan ma'ananta kenan. Amma yanzu waziri sai ya zama da tana ɗauke da wani irin ma'ana wanda wannan ma'anan tana nufin yanzu cewa duk wani almas'ulul hukumi arrafi' wanda yake mutum wanda yake da mukami a ofishin gwamnati ko yake da wani babban daraja, shi ake cewa alwazir. Kaga ta canza daga wancan ma'anan da aka santa ta koma wani ma'ana daban. Bayan haka akwai kalimatu as-sayyara. In an ce as-sayyara, as-sayyara a da ma'anarta tana nufin alkafila, karabka. Idan ka ga matafiya suna tafiya su da yawa sai ka ce waɗannan sayyaratu. Amma yanzu ka ga ma'anan sayyara ya canza ya koma abin da muke hawa, ga sunan waɗannan marakib ɗin. In an ce ma sayyara kawai abin da zai zo kwakwalwanka yanzu kawai ana nufin mota. Amma kaga sayyara hatta Qur'ani ma ai yayi amfani da ita, ana nufin karabka a kissan Annabi Yusuf. To kaga wannan ma'anan ya canza daga wani ma'ana ya koma wani ma'ana. Sannan abu na huɗu akwai al-irtiqa'ud dilali. Kalma za ta tashi daga irtiqa, wato tahassunul ma'ana, kyanta ya ƙara ƙaruwa daga wani ma'ana da take da shi ta ƙara ci gaba, ta ƙara samun wani ma'ana, al-irtiqa'ud dilali. Misali da zaka samu kaman kalimatu al-katib. In an ce al-katib kawai ana nufin wato marubuci, shine ake nufin al-katib. Amma yanzu ka ce al-katib tana nufin al-mu'allif wal musaqqif, mutum wayayye. Zaka ga musamman kana kallon a tashoshi na Larabawa irin su Al Jazeera, Al Arabiya, CNN Arabi, zaka ga za su yi hira da wani babban mutum sai ka ji sun ce ma katibun wa bahisun siyasi, saboda suna nufin wannan kalma ba ana nufin marubuci ba kawai, yanzu ya zama wani musakkaf ne, wayayyen mutum. So bayan wannan akwai kuma daga cikin at-tadawwurul dilali akwai tadahhurul ma'ana. Kalma takan samu su kurkucewan ma'ana, at-tadahhurul dilali kenan. Ma'ana ga ma'anantan an samu, sai ma'anan kuma ya zo ya lalace ya kama wani abu daban. Misali kalimatu dabba. Kalmar dabba ana amfani da ita ne wato dukkan wani abu da yake tafiya da kafansa, duk wani abu mai motsi da kafansa sunan wannan abun dabba. Bi ma'ana shay'un yadubbu, kullu shay'in yadubbu ala al-ardi fa huwa dabba. Duk abin da yake taka ƙasa sunansa dabba. Kamar yadda Alqur'ani ya faɗa wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha. To kaga wannan dabba ana nufin yanzu mutum dabba ne, akuya dabba ne, doki dabba ne, kowane duk abin da zai ya dubbu ala al-ardi sunansa dabba. Amma sai ta koma ta samu tadahhurul ma'ana, sai ta koma ana amfani da ita ilal haywanati faqat. In an ce dabba kawai yanzu abin da zai zo a kwakwalwanka saniya ko raƙumi ko tinkiya ko doki, wannan kawai shi ake nufi da dabba. Kaga an samu tadahhurul ma'ana. Sannan wannan manhajin shi ake kira da almanhaj a tadawwurud dilali. To a ƙarƙashin almanhajul lugawi wanda yake ba da dama cikin fahimtar nusus na Alƙur'ani da warware kalmomin sa, tun da har yanzu muna na ɗaya ne, za ku ga akwai wato idan mun dawo cikin almanhajul lugawi za ku ga yadda luga zai taimake ka, musamman a ƴan uwanmu ɗalibai masu san da'awa, masu son yin tafsiri. Dole mutum ya san irin waɗannan abubuwan ba don komai ba saboda za su taimake shi ƙwarai da gaske gurin fahimtar me Allah yake so, me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. To idan an lura za a ga kalimatu sala. Yanzu idan ka ɗauki kalmar as-sala a luga, as-sala abin da take nufi an samo ta ne min salawan. In an ce as-salawan su kuma shine a zamani fi wasu izzar, wasu ƙasusuwa da suke bayan mutum guda biyu a nan ɗinsa, su ne ake kiransu da as-salawan. To wannan as-salawan ɗin da aka samo su tana nufin wannan ƙasusuwan ko kuma suna nufin addu'a'u a lugatan, tana nufin as-salatu, tana nufin addu'a'u, tana nufin addu'a.
Kamar yadda zaka ga Alqur'ani ya faɗa, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati. Salatin nan ma'ana suna yi wa Allah as-sana'u, suna yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, afwan, as-sana'u wa du'a, suna yaban manzon Allah, suna yi wa annabi addu'a. Kaga ba wanda zai zo a kwakwalwansa ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah yana yi wa annabi sallah. La, ba zai yi ba. Amma Allah yana yaban annabi, Allah mala'iku suna yi wa manzon Allah addu'a. To kaga as-salatu ta ɗauki wani ma'ana ana. Sannan in ka duba wani siyaki alqur'ani kuma zaka ga kalmar as-salatu din ta baka wani ma'ana daban. Allah ya ce wa aqimus salata, lalle ku tsayi da sallah. To ka san wannan sallan ba ita ce ta inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ba. Ita wannan sallar tana nufin al-ibadal ma'rufa zatu ruku'in wa sujudin. Ibadar da ka sani wanda za a yi sujada a yi ruku'u, ita wannan sallar take nufi. Baya haka idan ka ƙara ɗauka a cikin almanhajul lugawi, ka ɗauki kalmar asiyam. Kalmar asiyam yana nufin a lugatan yana nufin al-imsaku wal imtina. Al-imsaku wal imtina, mutum ya kame ya ƙi yin wani abu, shi ake nufi asiyam. Yanzu misali in an ce ka shigo nan cikin falon nan, ɗakin taron nan, sai ka tsaya ka ce wallahi ni ba zan shigo ba, sai in ce maka sumta, ka kame baka shigo ba, ma'ana imtana'ata wa amsakta nafsaka an dukuli, ka kame baka so ka shigo, sai a ce wannan abun sunan shi asiyam. To idan ka duba cikin alqur'ani zaka ga alqur'ani ya ba da wannan ma'anan akan harshen Annabi Zakariya alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam, inni nazartu lirrahmani sawman. Sawman ɗin nan ba yana nufin azumi da muke yi ba, yana nufin ba zai yi magana ba, al-imsaku anil kalami. To a wani siyaki daban kuma zaka ga ya ba da siyamu din, ya ba da wani ma'ana da ba wannan ba. Misali faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi. Asiyamu huna yana nufin al-imsaku, yana nufin wani ibada ne wanda ba a ci ba a sha a cikinta, amma kaga ai za a yi magana. Ba wanda za a ce yana azumi ba zai yi magana ba. Yawwa, to bayan wannan akwai kalimatul yam. In ka ɗauki kalman al-yam a lugha tana nufin al-bahru aw naharul kabir, babban kogi ko wani faffaɗar rafi haka yana nufin al-yam. Amma alqur'ani zaka ga ya ce wa mahaifiyar Annabi Musa, fa alqihi fil yammi yakhudhuhu aduwwun li wa aduwwun la. To wannan al-yammu din a nan gurin ba ana nufin duk kogin duniya ba, ana nufin kogin Nil. Mahaifiyar Annabi Musa je ki jefa shi a kogin Nil. To kaga wannan an samu wato manhajin lugawi, luga shi zai baka wannan. Sannan abu na gaba a gurguje akwai kalimatun ruh. Idan an ɗauki kalimatun ruh zaka ga tana da ma'anoni a alqur'ani daban-daban. Daga cikin ma'anoninta misali, wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Ma ma'ana ruha nan? Alqur'an, alqur'anul azim. Kaga nan kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ana nufin ruwa alqur'ani a nan. Sannan ruhu tana iya zuwa kuma da ruhu dai irin wannan da muka sani wanda mutum yake rayuwa da shi, wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Sannan ruh tana iya zuwa da ma'anar mala'ika Jibrilu, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Ar-ruhu ana nufin mala'ika Jibril. To dole sai mutum ya san irin waɗannan ma'anonin da yawa. Sannan za ku iya ɗauka a gurguje kalma da mu ɗauki abu na biyar a gurguje kafin mu je manhaji na gaba, shine kalimatun nikah. In ka ce kalimatun nikah, aure, a luga annikahu tana nufin aljima'u wal aqdu, tana nufin aljima'u, jima'i, wal aqdu, ko kuma contract din daura auren, tana nufin wannan. Misali Qur'ani duka ya ba da ma'ana. Zaka ga Alqur'ani yana ce maka cikin suratul nisa'i, wala tankihu ma nakaha aba'ukum. Qur'ani yana nufin kar ku yi jima'i da matan da iyayen ku suka yi jima'i da su, yarhamukumullah. Kaga nan ba yana nufin wai a daura auren ba, yana nufin jima'i, sawa'un ko da ba daura aure ba ya haramta ko a waje ne in mutum ya san babansa ya sadu da wata mace je ce zai sadu da ita. Qur'ani yana nufin wannan. A wata aya kuma cikin suratul nisa'i din zaka ji Alqur'ani ya ce maka fankihu ma da balakum minan nisa'i, ku auri ma da balakum, abin da ya muku daɗi ranku yake so daga mata. Nan kuma yana nufin jima'i, yana nufin al'aqd contract, ma'ana fankihu ku aura, a je a ce siga an baka ka karɓa na wannan ne wannan contract din. So bayan wannan yan uwa, ahammiyar wannan manhajin za mu tsallake shi saboda da yawa akwai manhajin sun kai guda shida da muka kawo su. Wannan almanhajin lugawi, a ƙarƙashin sa akwai at-tadawwurud dilali. Sai manhaji na biyu wanda yake taimakon ɗalibi da kuma.
Har ma malami wajen fahimtar magza na Alƙur'ani da magza na maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Misali shine almanhaju siyaqi. Wannan yana da matuƙar kyau dukkan ɗalibi ya fahimci wannan abu. Dukkan ɗalibi yana da kyau ya fahimci wannan almanhaju siyaqi. Nan ba ana maganan kalma ba, siyaqi da dalilin da yasa abin ya faru shine zai baka asalin fikca na mai manzon Allah yake nufi ko mai Allah yake nufi. Nan ba kalmomi za ka duba ba, in ka duba kalmomi sai ka faɗi. To wannan yana da matuƙar kyau, shine almanhaju siyaqi. Huwa manhajun yaqumu ala tafsirin nususi wa fahmiha min khilal an-nazr fi siyaqiha al-lughawi. To wannan wa tarihi wal ijtima'i fi dawil ahadith an-nabawiyya. A wannan manhajin na taƙaita da ba da misalai akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda su ne aka fi samun iskali da su musamman a ƙasar mu a yanzu. Su aka fi samun iskali. Zaka ga yarhamukumullah, za ku ga an samu akan hadisin manzo Allah, za ga mutane sun rabu kashi uku. Akwai waɗanda matuƙar hadisi ya inganta na kuzuhu wa na amalu bihi, wannan shine almanhajul aslam. Akwai kuma manhajin da a'a, muna kallon hadisin nan wanda ya yi daidai da abin da muka gane da fitarar mu bai yi daidai ba, za mu ajiye. Akwai hadari a cikin wannan manhaji. Dole in ma za ka ajiye waye magabacin ka. Abu na biyu, akwai kuma ma abu na uku kai, waɗanda suka ce kwata-kwata ma babu hadisa, an rushe su gaba ɗaya. So wannan akwai hatsari babba a cikinsa, sai yasa za ku lura a wannan manhajin, musamman a waɗanda suka yarda da hadisai, yana da kyau su kula da almanhaju siyaqi. Misali zan ba da hadisi, zan ba da misalai da wasu hadisai. Zaka samu wani hadisi manzo Allah ya faɗa, kar ka kalli kalmomin, ka kalli me yasa annabi ya faɗa, me dalilin faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya jawo aka samu haka. Ga hadisi guda ɗaya manzo Allah ya faɗa a hadisin al-Bukhari da Muslim, muttafaqun alaihi, hadisin sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu. Manzo Allah yake cewa la adwa wala diyarata wala hamata wala safara. Manzo Allah ya kore saboda lokacin annabi kun san ya zo ya yaki shirka sallallahu alaihi wasallam, ya kore duk wani abin da ake bautawa ba Allah ba, ya kore dukan wani abin da zai iya zamantowa zari'a ne ila shirki. Manzo Allah yana faɗa da shi, yana koran wannan abu. To manzo Allah yana zuwa sai ya samu Larabawa suna da itikadin cewa idan mutum yana rashin lafiya yana shigowa nan duk kun kamu, sai suka cire tasirin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin wannan abu, sai suna kallon mutum ne da kansa kawai zai iya yada wannan cutar. Ko a akwai wata tsuntsuwa hama, idan ta zo ta sauka kan gidanka ta yi kuka bala'i ya zo. Ko watan Safar, ba za ka ga suna girmama al-Muharram, amma sai su ce watan Safar akwai shu'umin wata ne, akwai bala'i a cikinsa. Manzo Allah sai ya ce musu la adwa wala diyarata wala hamata wala safar. Annabi duk sai kore musu wannan. To idan ka lura a nan, abin da zaka fahimta shine, shin manzo Allah yana kora cewa cuta yana yaɗuwa daga nan ne ya tashi zuwa nan? Ba haka ba ne. Annabi yana kora itikadin da suke yi su mayar kan wannan abin shi yake cutarwa, su ki sa Allah a ciki. Shi manzo Allah yake faɗa da shi. Sai yasa zaka ga hatta abinci, malaman tauhidi abin da suka faɗa, idan na ɗauki abinci na ci na ƙoshi, shin abinci ne ya ƙosar da ni ko kuma bi sirrin auda Allahu fi shi ya ƙosar da ni? Idan ka ce ba Allah ba ne ya ƙosar da kai, abinci ne, kai shirka. Sai dai ka ce abinci sababi ne, amma Allah ne ya ƙosar da ni saboda wani sirri da ya sa a ciki. In na sha ruwa na ƙoshi, ba ruwa ba ne yake da tasiri, tasirin na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Dole mutum ya yi itikadin wannan in shi musulmi ne. Kar ka mayar wa ruwa aikin ƙoshi, kar ka mayar wa abinci aikin ƙoshi. Sai yasa ka duba wani hadisin na Abu Hurairah cikin Bukhari da Muslim kuma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa sahabbansa, ya ce la yuridu mumridun ala musiqqin. Mutum ne yake da raƙumansa masu lafiya, manzo Allah ya ce to kar ya shigar da su cikin raƙuma marasa lafiya, ko mutum mai raƙumansa marasa lafiya ya gara su cikin raƙuma masu lafiya. Shi kansa Abu Hurairah da ya faɗi wannan hadisan guda biyu, sahabbai sai da suka fara mai inkari, suka ce to ai da ka ce annabi ya ce la adwa, cuta baya tashi daga nan ya koma nan. Sai malamai suka ce ba karo hadisin yayi ba, ba cin karo ba ne. Ana nufin la adwa, cuta baya tashi daga wani ya shiga jikin wani sai da izinin Allah. Shine ma'anar la adwa. Shi kuma wannan manzo Allah ya hana ku ɗauki abu mara lafiya ku sashi a cikin masu lafiya gudun kar cuta ya yaɗu. Shi kuma wannan ana nufin riko da sababi. Sai sa za ku ga daga cikin mu'jizar manzo Allah da ta bayyana a lokacin da aka yi kes ɗin corona, ai wannan hadisan ai sun yi amfani. Saboda a cikin America ba za ka je ka ga an sa signboard, an faɗa Hadisin manzo Allah da annabi yake cewa idan mutum ya ji akwai annoba a gari to kar ya shiga, in kuma ana annoba a garin kar ya fito. Me hikimar manzo Allah na faɗan haka? Ma'ana kar ka shiga zaka kamu, kai kuma da ka fito daga garin kar ka fito ka je ka yada wa wasu. Kaga manzo Allah ya yi hikima a wannan. To shine ma'anar wannan la'adwa din. Idan ka duba nassin asiyaku, ka duba siyakin nassin, zaka ga babu cin karo a hadisan, kuma zaka fahimci meye magaza na maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan hadisi na biyu a gurguje, a manzo Allah ya yi magana laysa shadidu bisur'ati, shi ma hadisin Bukhari da Muslim wanda hadisin Abu Hurairah ne. Manzo Allah yake cewa laysa shadidu bisur'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi. Wato ƙarfi in ji annabi ba shi ne kai kokuwa ka kada abokin faɗan ka ba. Ƙarfi a wajen manzo Allah shine danna zuciya kan maka abu. To kaga manzo Allah yana zuwa, in ka lura da siyakin hadisin, annabi ya canza tunanin mutanen da ya samu wanda da suna itikadin cewa ƙarfi a wajensu shine in yi kokuwa da kai, in ɗaga ka, in kaɗa ka ƙasa, to wannan na gama shine ƙarfi. Manzo Allah sai ya ce wannan ba shine ƙarfi ba. Addinin musulunci sai ya canza ma'anar ƙarfi. Ma'anar ƙarfi shine in an maka ya kake iya danne zuciyarka a cutar da kai, kai haƙuri. Inna ma yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisabin. To wannan cutarwa da wannan haƙurin shine ma'anar ƙarfi. Ƙarfi a gurin bin Allah lokacin sanyi, misali sallan asuba an zo an yi as-salatu, kaji an kira sallah. Ƙarfi a gurin shine ka danne zuciyarka ka tashi ka je ka bauta wa Allah. Wani ya cutar da kai, ya cutar da kai, kana da halin da zaka yafe, al'afu inda al-maqdira shine cikakken ƙarfi. Amma misali sai aka kama ka da mutum kawai kuna dambatuwa, ya dake ka, ka dake shi har ka daga shi ka kayar da shi, ana tafa maka sunan wannan hauka a wajen musulunci. Musulunci bai yadda da wannan ba. Ƙarfi shine danna zuciya. So bayan wannan yan uwa a gurguje shine za ku ga hadisin da manzo Allah yake cewa man ghashana fa laysa minna, ko hadisin al-Imam Muslim, shi ma hadisin Abu Huraira. Manzo Allah yana faɗa, in ka duba siyakin hadisin, in kana son ka fahimci me yasa manzo Allah ya ce man ghashana fa laysa minna, annabi kasuwa ya shiga. Da ya shiga kasuwa sai ya tarar da wasu mutane. Wani mutum ya yi loda kaya haka abun awu, manzo Allah sai ya sa hannunsa a ciki. Yana sa hannu annabi sai ya jijjiga. Sai ce ya na jijjiga a cikin nan, me ya faru? Sai ce Rasulullahi wallahi abin ne yayi kaza muka sa mai kyau a sama. Manzo Allah ya ce wannan zalunci ne, ka ɗauko mai jikan ka sa shi a sama, wanda ya ga zai saya haka ya saya, wanda baya so ya bari. Annabi sai ce man ghashana fa laysa minna. To amma kaga malaman usulu ai sun gaya mana abin da suka gaya mana a wato wannan nassin ba yana nufin iya wannan hadisin zai aiki ba, zai shiga dukkan wani bangarori na rayuwa. A ofis ɗinka ne ka yi ha'inci, to man gashana fa laysa minna. A gurin gyaran mota ne ka yi ha'inci, man gashana fa laysa minna. A gurin wani aiki ne ka yi ha'inci, man gashana fa laysa minna. Zai shiga kowanne, amma ta siyakin zaka gane me yasa manzo Allah ya faɗa haka. Haka hadisin innamal a'malu binniyat da manzo Allah ya faɗa, zaka ga lokacin hijira ake yi a wasu kuma sai suna hijiran dan wata manufa. Annabi sai ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Har ya bayyana ba wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lid-dunya aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka da irin sa hadisin addinu an-nasiha. A gurguje manhaji na uku yan uwa bayan wannan manhajin shine al-manhajut tafsiri, wanda ya kamata ɗaliban ilimi su fahimce shi da kyau. In an ce almanhajin tafsiri, ana nufin shi kuma manhajin da malamai suke bibiya wajen bayyana ma'anonin zancen Allah Tabaraka wa ta'ala da ma'anonin zancen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ake nufi da almanhajut tafsiri, musamman tafsirin Alqur'ani. Daga ciki zaka ga a ƙarƙashin sa akwai almanhajut tafsiri bil ma'thuri, akwai fassara alqur'ani bil ma'suri, ma'ana me akshin qur'ani ya fassara kansa. Dama mafi kyan tafsiri shine tafsirul qur'ani bil qur'an, tafsirul qur'ani bis sunna, tafsirul qur'ani bi aqwali sahaba har zuwa ƙasa. To qur'ani ya fassara kansa. Idan alqur'ani ya fassara kansa to shikenan an samu abin da ake buƙata, ba sai an yi ta neman wani abu ba. Misali was sama'i wat tariq wa ma adraka ma tariq, sai ya ce maka an-najmus saqib. Kaga qur'ani ya fassara kansa da kansa, tafsirul qur'ani bil qur'an.
Sannan akwai tafsirul Qur'an bis sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne wata aya za ta sauka, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi wa mutane bayani, shine alqur'anul mashi alal qadamaini. Manzo Allah shine qur'anin da yake tafiya da kafafunsa. Kamar yadda aka tambayi Ummul mu'minin as-sayyida Aisha radiyallahu anha, aka ce mata ya halin manzo Allah yake, tace kana khuluqul qur'an, duk halin annabi alqur'ani, abin da qur'ani ya ce ayi manzo Allah zai yi, abin da qur'ani ya ce a bari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai bari. To bayan wannan akwai al-manhaj tafsiri bil ra'ayi. Al-manhaj tafsiri bil ra'ayi, fassara qur'ani da ra'ayi, ba ra'ayi irin na naka ba, ba wannan ake nufi ba. Ana nufin malamai masana wanda suka san mashigan zancen Allah da zancen manzon Allah da mafitan zancen Allah da manzancen manzon Allah, sun kwankwaɗi ilimi sosai, sai su fassara alqur'ani gini ga ilimin da Allah ya ba su. Shine zaka samu ana samun irin su tafsirin Tabari, tafsirin Bagawi, Ibn Kasir, a saba maka irin duk waɗannan malaman tafsirin al-Imam al-Qurtubi. Waɗannan zaka ga tare da suna ɗaukan manhajin tafsiri bil ma'thur din, amma zaka ga akwai guraren da kuma suna son samun tafsirin bil ra'ayi. Malami zai ce ni fahimta na akan wannan ayin gini da nasosin da na haɗa kaza ne. Fahimta wancan ma ya ce fahimta na akan wannan ayin gini da nasosin da na haɗa kaza ne. To kaga a nan yana nuna wa mutum ɗalibi mai son ya tafsirin Alqur'ani, lokacin da zaka yi tafsiri wajibi ka jawo nan, ka jawo nan, wannan littafin ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan gaba ɗaya. Allah ya taimaka. Muna yi wa Profesa Safi barka da zuwa, ahlan. To bayan wannan akwai almanhajut tafsiri al-lughawi. Shi ma a wajen tafsirin Alqur'ani ana buƙatar mutum ya zamanto masanin lugha ƙwarai da gaske. Masanin lugha, idan ya zama mutum yana da rauni a cikin lugha, zai iya samun matsaloli da yawa. Misali, zaka samu Qur'ani yakan zo da wasu kalmomi wanda ko da a wasalin su in ba an wasalce maka ba, kai ba za ka iya faɗa ba. Misali kalman aljannatu, kun ji ɗaya? Akwai aljinnatu, kun ji biyu? Akwai aljunnatu. Kuma duka Qur'ani ya zo da wannan lugha gaba ɗaya. Misali zaka samu qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Aljinnati a nan ana nufin me? Jinnati na aljannu ne. Kaga dole ka san wannan. Wani guri kuma Qur'ani zai ce maka wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Kaga a nan in baka sanya abubuwan yake ba sai mutum ya rude. Can aljinnatu aljani, nan kuma aljannatu aljanna. Sannan ittakazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Kaga junnatu, jannatu, jinnatu. Qur'ani yana ɗauke da waɗannan abubuwan wanda dole sai an samu almanhajul lugawi inda tafsir, mutum ya yi ƙwarin lugarsa da sanin yadda yake da lugha. Sannan akwai almanhajul tafsiri alfiqhi, yadda malaman fiqh suke. Misali Allah zai ce as-sariqu was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, barawo da barauniya ku yanke hannunsu. To yanke hannun nan in kana neman yaya, shin daga nan kafaɗa za a yanke, daga nan za a yanke, daga nan za a yanke, fahimtar wannan zancen Allah sai ka tafi almanhajut tafsiri alfiqhi. Malaman fiqh su ne za su yi maka wannan bayani. Sannan akwai almanhajin tafsiri a sufi, wanda sufaye za ka samu su kuma suna amfani da isharat rabbaniya gurin fassara ayoyin Alqur'ani. Misali za ka ji sun ce maka Allahu nuru samawati wal ard. Wasu su sai ka samu suna fassara wannan nuru din na cikin wannan ayan da ma'anan alhidayatul ilahiyya allati tunirul quluba. Wannan zaka samu albarajin sufi. Ko a hadisin manzo Allah, manzo Allah yana cewa al-ihsanu, ma'anan ihsani, an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, in kai baka ganin sa shi yana ganin ka. Wasu daga cikin sufaye sai suka ce fa in lam takun, sai in babu kai baka ganin kanka, tarahu sai ka gaishe. Zaka ga kuma wannan wani tafsiri ne wanda yake da yana cikin littattafan su suna nan. Akwai almanhajut tafsiri al-ilmi, yana da kyau a wannan zamani ga wanda yake son ya fahimci zancen Allah shi ma ya fahimci. In an ce al-ilmi a nan ba ana nufin ilimin da muka sani ba, yana nufin science. Science na Alqur'ani, yadda Alqur'ani ya dinga bayanin science. Misali, ya ma'ashar al-jinni wal ins in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzu illa bi sultan.
Illa bi sultan ɗin nan, Allah ya ce za ku iya zuwa sama ku je, amma ba za ku iya zuwa sama ba sai da tsani. To in ka zo tsanin nan a wancan shekarar, in ka zo ka ce wa sahabbai me tsanin nan, ba wanda zai hango maka me tsanin nan. Amma yanzu kai in na tambaye ka na ce maka in za a je sama me tsanin sama, kai ka sa akwai masu zuwa aiko a tambayi NASA, a tambayi astronomers, duk sun san wannan ilimin, ilimi ne na astronomy. Ga jirgin sama ma iyakansa shi kadai zaka ga kana tashi ka yi yawo. To wannan bai iya shiga. Ko kuma faɗin Allah, walau fatahna alaihim baban min as-sama'i fazallu fihi yarjun laqalu inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Idan mutum ya je zaka ga Allah ya ce inda za mu buɗe musu kofofin sama su yi ta hawa, za su ce kai an sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Za su ga ba su ganin komai, za su ce an wato rufe idon su ne ko an musu wani sihiri. To har yau turawan da ake ganin suna zuwa sama din suna yin bincike, har yau kullum halittar Allah ƙala ruɗa su take yi. To shi musulmi ya karanta wannan aya zai ga akwai abubuwan da zai ciro na science da ilimi da yawa a cikin su. A gurguje ɗan uwa, sai a ƙarƙashin wannan akwai almanhajul fiqhi, malaman fiqh na huɗu kenan a cikin manhaji da muke da su. Akwai almanhajul fiqhi. Shi kuma almanhajul fiqhi yana tarkizi ne akan ma'anoni da suke da alaka da shari'o'i da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta mana cikin littafinsa mai tsarki ko wanda suka zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Misali in ka ɗauki as-salatu, malaman lugha abin da suka ɗauki as-salatu da azumin fada shine suna nufin kawai addu'a. A wajen malaman fiqh suna nufin as-salatu ibadatu zatu aqwalin wa af'alin makhsusatin tabda'u bit takbir wa tantahi bit taslim. Kaga wannan malaman fiqh yanda suka tafi, in ka ce malaman fiqh yi min ta'rifin sallah, haka zai gaya maka. In ka ɗauki as-sawm, ana nufin a lugha al-imsaku an shay'i, amma a wajen malaman fiqh suna nufin al-imsaku anil muftirati min tulu'il fajr ila ghurubi shamsi bi niyyati ta'abbud. Wannan kaga su kuma shine ma'anan fiqh a wajen su. Sannan ka ɗauki zakka, az-zaka, me ake nufi da zakka a lugha? Tana nufin annama'u wa tahara, karuwan abu da tsarkakan abu ko tsarkin abu. Shi kuma a wajen malaman fiqh suna nufin ikhraju miqdarin mu'ayyanin min al-mali bi shurutin mu'ayyana li mustahiqihi min al-fuqara'i wa ghayrihi, a fitar da zakka yadda dai aka sani. Sannan albayu, in ka ɗauki albayu a lugha yana nufin at-tabadul, mutlaqut tabadul, mai misayan abu. Amma wajen malaman fiqh suna nufin mubadalatu malin bi malin ala wajhi taraki. Shi kuma abin da malaman fiqh suke nufi kenan. Sannan haka zaka ɗauki arriba, haka zaka ɗauki maganan a aure da sauransu. Sai bayan wannan a gurguje, sai manhaji na gaba shine a gurguje a almanhajul dilali wa ta'wili, kusan shine na ƙarshe insha Allah tabaraka ta'ala. Almanhajul dilali suna da yawa, amma dai akan wannan aka takaita. Akwai almanhajul dilali wa ta'wili, manhaji da abubuwan da yake gwada maka wani dilala, wato da tawilin wani zancen Allah tabaraka ta'ala. Musamman idan ka ɗauki a cikin madrasa ta Ahlus sunna wal jama'a, za ka samu idan an ɗauki misali, za mu ba da misali da ayatu sifat na Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka ɗauki ayatu sifat da ahadisu sifat wanda suke sifanta suke bayanin sifofin Allah, to za ka ga a cikin Ahlus sunna kan ta'arrabu madaris gida gida, an rabu madarasa uku. Akwai as-sadal asha'ira wal maturidiyya, wanda su ne sadatu ahli sunna wal jama'a. Zaka ga a wannan manhajin suna gidan farko. Akwai manhajin da akwai wato manhajin mufawwida, hanyar mufawwida, tariqatut tafwid. Akwai malaman da in zaka kawo wannan, kusan mafi yawan salaf akan ayatu sifati akan haka suka tafi. Duk wani aya da za ta zo ta ce maka a misali Allah yana da hannu, ar-rahmanu alal arshi sawa, Allah ya yi istiwa'i akan al'arshi, ko wani aya makamancin haka, sai su ce maka qira'atuha tafsiruha, amirruha kama ja'at, ku karanta kawai ku shige, saboda suna gudun kar su fada wani abu. To wannan su ake kiransu da mufawwida, yufawwiduna ma'ana zalika ila Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai ba kawai ba ma ma'anan gaba ɗaya su kawai Allah shi ya san me yake nufi. In ka ce mufawwidi, me ake nufi da Ala arshi stawa, sai ce maka Allahu alam bi muradihi, amma na yi imani cewa zancen Allah ne, Ar-Rahmanu ala arshi stawa, sai shi mufawwida kenan. Na biyu kuma akwai mu'awwila, masu yin tawili. In ka zo ka ce musu Ar-Rahmanu ala arshi stawa, sai su ce ma na farko mu tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala daga zama, Allah baya zama saboda zama sifa ne na jiki, to Allah tabaraka wa ta'ala baya zama. Sai su ce to mu nemo mata ma'anan da ta dace, sai su fassara ta da al-qahr wal ghalaba, cewa Ar-Rahmanu ala arshi stawa yana nufin al-qahr wal ghalaba. Ko kuma ka ce musu yadullahi fawqa aydihim, sai su ce maka ma'anan yadu ba a nan ba ana nufin yadu irin wannan mai jawarihu ba, a tsarkake Allah daga jawarihu, abin da yake akwai kawai shine mu fassara ta da al-qudratu. Ko kuma al-ainu, sai su fassara ta da al-inayatu, kulawan Allah. Wannan su ake kiransu mu'awwila. Gida na uku kuma ana kiransu al-musbita, masu tabbatarwa. In ka ce yadullahi, sai su ce Allah yana da hannu, amma ba mu san yaya hannun Allah yake ba, mun yi imani amma ba mu gani ba. Ko kuma Allah tabaraka wa ta'ala ar-rahmanu ala arshi stawa, mun yi imani ar-rahmanu ala arshi stawa, amma ba mu yadda ba mu san yaya istiwa'i sa yake ba, amma mun yi imani da istiwa'i kuma a ma'anarsa na lugha. Ko kuma kace Allah tabaraka wa ta'ala wajhu fiska wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, sai su ce maka al wajhu ɗin nan mun yi imani Allah yana da wajhu tun da shi ya faɗa, mu kuma mun yadda mun yi imani da abin da Allah ya faɗa, amma yaya fiskan Allah yake wannan ba mu sani ba. To zaka ga ana samun wannan wato abu ne wanda yake ma'araka ne tsakanin almadaris al-aqdiyya waɗanda suke da daddu tsakanin asha'ira, maturidiyya da fudala'ul hanabila, kowa da irin ijtihadinsa, kowa da ƙoƙarinsa ya ga ya bautawa Allah da irin abin da ya ga ya gane wanda shine daidai. Kamar yadda aka samu muna karantawa cikin Jawharatul Tauhidi, na san musamman ɗaliban mu yan high Islam suna karantawa wa kullu nassin awhama tashbiha fawwiluhu aw awwil wa rum tanziha. Duk wani nassi awhama tashbiha da ya baka Allah zai yi kama da bayinsa, fawwilu kai tafwidin sa, aw awwil ko kai tawilin sa, wa rum tanziha, ka nemi tsarkake Allah. To a taƙaice dai uwa, kan na cika ku da surutu da yawa, kusan wannan shine duk da an tsallake abubuwa da yawa kuma takardar ba dan gyaggyara ta yadda ya kamata ba. So amma ala ayyi halin insha Allah wannan zai zamanto kaman wani wato mafara, musamman ɗaliban mai yan uwa waɗanda suke NCE, na san za su shiga jami'o'i za su karanta waɗannan abubuwan da yawa. To da haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya dafa mana wannan mu'assasa ta Al-Irfan, wanda ƙarƙashin jagoranci shi dan uwan mu Shoman Junaidu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara mata taraki. Sannan kuma dan Allah mu tafi da kishi, musamman yan uwa na ɗalibai, wallahi ku yi nazari akan maganar nan da aka faɗa dan Allah. A ɓangaren yaren larabci yana samun matsala ta rashin mu da muka ɗalibai a fannin ba ma tsayawa mu ba wa fannin haƙƙinsa, a ga tasirinsa a jikinmu ta yadda za mu shawwakantar da waɗanda suke biyo bayan su ma su yi koyi. To wajibi ne wa kowane ɗayan mu ya yi ƙoƙari ya yi abin da ya kamata ya nuna muhimmancin wannan manhaji yaren larabci da ad-dirasatul islamiyya ɗin nan. Mu tsaya, idan ma mutum ka gama haya islam ne, wallahi ka ɗauki lokaci ko da volunteer ne ka dinga shiga makarantar, ba sai an biya ka kuɗi ba, ka je ka taimaka abin da Allah ya sanar da kai, kai ma ka koyar da ɗaliban. Haka za mu ƙarfafi wannan manhaji, za mu tafi. Amma yadda ake tafiya yanzu nan, in mutum yana lura da yanayin makarantun mu, fannin akwai ɗan abun tsoro, ana ja baya gaskiya har a jami'o'i. To wannan nauyi ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya dora mana, musamman gashi a nan mun samu halartar Profesa a Safiyu, wanda ɗaya ne daga cikin dama jaruman wannan fanni na Arabiya, wanda ƙwarai ni da kaina na amfana da shi a ɓangaren abubuwa da yawa, musamman abin da ya shafi ɓangaren sarfu da nahawu. Na ƙaru da shi ƙwarai, ƙaruwa mai yawan gaske, Allah ya saka masa da alkhairi. To kuma na san su kansu sun sani tun da dama fannin su ne, ci gaban da suke gani a gurin.
Khalifan Kadiriya.
Khalifa Kadiriya ƙwarai da gaske, na North East ko? A na North East da ke. O na Bauchi? To wallahi mun ƙara da shi, na ƙara da shi ƙwarai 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 da gaske.
Shi dan uwana Sheikh Junaidu so da yawa wani abubuwa yakan haɗa mu na gardamar larabci. Kan mun tashi musamman a waƙa, ka yanka daidai baka yanka daidai ba, a kalmar nan ma'anar ta kaza. So da yawa yana gida, za mu je da daddare za ka ga mun fito a raba mana gardama, me kaza yake nufi, sai ce a kaza kaza ne. Amma dai mafi yawancin yake ba wa gaskiya. Alhamdulillah. To mun gode wa Allah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya dafa mana albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma ya karɓi wannan aiki da aka yi. Alhamdulillah. Masha Allah, jazakallahu khairan. Bismillah.
Allah ya biya.
Dan samu.
Alhamdulillah, da mu dan canza tsayuwan teburin.
To na'am.
Ina ko dan jawo shi kaɗan. Jama'a su tsaya gaban manya da yawa.